Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya. Ka yi gaskiyar ka, karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne, tuna baya. Kyale zuciya don fili ce na musaya, karka gaza.
Wato abin da ya sa na kirawo shine zan muku albishir ne akan auren Fa'iza. Wannan lalura da Fa'iza take fama da shi, mun je an je wurin mai magani, mai magani ya ce sai an samo mahaɗin maganin nan sannan Fa'iza ta samu lafiya. Shi yasa na ce bari in tara ku, duk wanda ya je ya samo wannan magani, in Allah ya da ne mashi alƙawarin auren Fa'iza. Amma fa maganin nan sai an je dajin an sakowa sannan za a samu mahaɗin wannan magani. Duk wanda Allah ya sa ya tafi wannan daji ya samu wannan magani, in Allah ya so ya yarda aure ba fashi a kan sa. Abin da ya sa na tara ku kenan. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Ni zan shiga daga ciki. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Mun gode.
Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya. Ka yi gaskiyar ka, karka haɗa ta da ƙarya.
Assalamu alaikum. Ah, Marwan.
Kai ma wani jiran miki ya aka yi, me ke faruwa ne haka?
Kai, albishirinka.
Goro.
Ai daga wurin kasan baban Fa'iza ya kira mu, ya muna bayani akan cewa duk wanda ya je nemo wannan magani na lalurar Fa'iza zai aura mashi ita.
Kai haba.
Da gaske kuwa. Na je gida aka ce mu wai ka je bayan gari, shi yasa na biyo.
Ina nazarin duniya.
Na biyo in gaya maka wannan magana.
A to gaskiya abun ya burge ni. Ai ko wallahi ban ga ta zama ba. Ai ko in dai ni ko akan Fa'iza dama ba abin da ba zan iya yi ba. Magani ko a ina insha Allah sai mun neme shi. Mu je dama hadari ne yana ƙoƙarin ya tada ni. Mu je gidan ba zama. Albishirinki.
Goro.
Kaci.
Kana ta albishiri na albishiri na, har yanzu baka ce komai ba.
Abun na ma rasa ta ina ma zan fara. Duniya ne taiman daɗi gaskiya. Duk da dai ba abun fara'a ba ne gaskiya, abu ne ya danganta da akwai lalura a ciki. Ko ba gaskiya ba. Labari ne akan Fa'iza, wallahi ta sadu da wani lalura wadda ake cewa wai shafan aljanu ne ko iskokai, wanda har ya kai ga cewa abun ya yi tsanani, ko ba gaskiya ba, tunda abun an ce ɓarin jiki ne ko mene, lalura dai na iskokai.
Subhanallahi.
Wallahi abun gaskiya ba daɗi. To an je kai ta wurin wani malami, sai ke nuna da cewa yana da magani, amma dole mahaɗin sai an tafi wani daji, sunan dajin Ansakuwanka. Shi mahaifin nata ya sa an yi shela cewa duk wanda Allah ya sa ya je nemo maganinta, to in Allah da yi masa alkawarin zai aura ma Fa'iza.
Yanzu kana nufin kenan can zaka je?
Kwarai kuwa.
To, kana ganin ya anka kauze yadda ka je gunnan?
Me kuke a wurin? Kai in banda baka da hankali ba, wannan dajin da mutum dubu na suka mutu a wannan dajin, kana man dajin wani an sako wanka ba inda zaka. Nan ka zo kana gaya min ba ke yake baki labarin ne an ci mai mutunci har gurin sana'a ake maka ba? Ta ce maka ta da wani baduku.
Mai gida, ka bi a hankali. Wannan abun ba faɗa.
To me zaki ce min ba za shi ba, shi kadai aka mutu aka bar muna shi. Yanzu in ban da garin shi ba, duk garin ba mu da wani sai shi kadai, kuma ni sai in yadda je wannan dajin.
Kuma haka zalika shi ma baya da wanda ya fi ka.
Ha, to shi yasa ai na ce maka ni fa ban yadda ya bar gidan nan akan neman wannan yarinya magani ba. Nan a titi ya ce ta ci mai mutunci, kowa ya ji abin da aka yi mashi. An ce maka dabba, an ce maka jaki, don kuma to me da maka da rashin lafiyanta? Ina ruwanka da ita wanda baya yinka?
Shi so ina ruwan shi da wannan in zaka duba.
Shi so to ba inda za shi. In dai ni ne dai da shi nan wurin ba inda za shi. Ba inda za ka bar ka jinga maka. Wata nuna ba ta cin ka ta ci maka ta ci maka mutunci a cikin gari.
Ba mai gida.
Ni fa abin da nake so.
Ka yi haƙuri.
Kar ku ga min magana banza.
Maganar nan a hankali, a duba wani al'amarin nan. Mai gida, a yi haƙuri.
To ke wani haƙuri zan yi? Wani haƙuri zaki bani?
Yanzu kakanninmu sun ba mu tarihin wannan.
Abin da yake so. Ka
A bashi abin da yake so.
To in ba a bar shi yayi abin da yake so ba, abin da ake gudun fa shi za a koma mu.
To yanzu ke da kina ce a bashi abin da yake so, in ba ina mai faɗan ba, ta ina ne shi zai gane matsayin tsakaninmu da shi? Bai da fa wanda ya wuce ni. Kakanninmu sun ba mu tarihin wannan dajin.
Amma haƙuri ake yi.
To sai ai haƙuri kenan, ke ma kin gane shi ba kenan. Yanzu shi kin ba shi dama ya tafi daujin da duk mutane nawa su tafi ba, har yanzu ba wanda ya dawo. Mutuwa fa suke a wurin. An ce daujin da ba komai daga dabbobi kawai sai daji. A ce yanzu kawai shi in bar shi tashi ya kama tafiya wannan dajin. Ni fa ba zan yadda ba.
Kai ma na gaya maka, me yasa ka gaya masa? Ka yi haƙuri mai gida, a yi haƙuri a bar shi.
To yanzu dakata. Kin ga yanzu kin ce a bar shi tafi. Ni na da goyon bayan ku. Yanzu kai zan duba maka rigan kakanmu wadda babanmu yana nan, rigan da mu taɓa buɗe ta ba. Rigan saƙin da zan ɗauko yanzu in baka. Sai ka sa ta ka tafi. Inda rabon ka dawo, Allah sa kuma ka tafi lafiya ka dawo lafiya. Kin ji ko? Tunda na ga ke ma yanzu hankalin ki ya dawo, ke ma kin fi son shi ma ya tafi din. Ta fahimta ko? To tunda ke kin ce tafin, na ba ku, ni ma na goyi bayan ku. Allah sa ya dawo lafiya. Ni zan shiga ta ciki. Yawa.
Magana ta biyar wata ai ta fi daɗi.
Gaskiya ne. Amma matan yaya fa gaskiya da abun ya fara ɓata mun hankali gaskiya. Irin maganganun da yake yi. Shi lamari na Allah ne. In mutane miliyan za su mutu a daji, idan har da rabon ni in je in dawo, zan je in dawo.
Wannan haka yake.
Saboda haka maganganun da yake gaskiya, gara ma da Allah ya sa ya ansa, don ni na so in ce mashi wallahi ko da ma bai ansa ba, to gara da Allah ya sa ya ansa.
Ai kai ma ka san ba zai yiwu ba kuwa.
Kawai ku taya ni da addu'a.
Ya Allah da zaka je lafiya ka dawo lafiya, amma kwanda da aka yi haka ya sani ya fi.
Hakan ne gaskiya.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ahmad.
Ya kai?
Lafiya kalau, ya gajiya?
Lafiya kalau.
Kaman ka san dama ina gama aikin nan gun ka zan je.
In ce dai lafiya.
Lafiya kalau, akan maganan shiga dajin Ansa Kowa nemo maganin yarinyar nan mana.
Fa'iza?
Eh.
A gaskiya ba zan samu tafiya wannan dajin ba, saboda kai ma ganin idonka ne irin walakaci ne wancan yarinyar take ma. Sai da wahala ya zo sannan a ce za a nemo mu akan maganin maganinta. Gaskiya ni ba zan samu tafiya wannan dajin ba gaskiya abokina.
To shikenan, dama ni raka ka zan yi.
To gaskiya ni dai kaji ta bakina, gaskiya sai dai an jima kawai, ni gaskiya ba zan samu tafiya ba.
To shikenan, ba matsala.
Sai an jima.
To ni yanzu ma dama can ni ma ina da ra'ayinta, kawai fitowa ne dai ban yi na faɗan mata ba so, amma yanzu insha Allah zan je in shirya a fita wannan zuwa neman magani da ni, watakila Allah ya sa ni ne zan yi nasara akan samo maganin.
Ya na ganka nan zaune?
To so kake yi kaga ina gudu ko kuma ina tsalle? Eh?
A'a, ba wannan maganar nake, maganar shiga daji mana.
Wani irin daji?
Ka manta maganar da mahaifin Fa'iza ya faɗi?
A ni yanzu ai ina tunanin ma zuwa makaranta ne domin muna da jarabawa gobe. Kaga ko ba zai yiwu a ce na je daji ba.
Yanzu dai duk abin da Fa'iza take a kanka ya tashi banza kenan.
Ba wai abin da take a kaina ba na gani ba. Ina ganin komai. To amma ni ina gaya maka cewar ina da jarabawa gobe, shi yasa ni kaga ba zan tafi dajin Amsa Kowa in bar jarabawa ta ba.
Kawai dai ka gaya min cewa baka son ta kawai shine magana.
Ina son ta, amma abokina, mai wani abu da kai mana.
To ina jin ka.
Me zai hana kai ka je dajin? Idan ka je dajin, in Allah ya baka sa'a ka samo maganin, sai ka kawo mun, ni kuma ko nawa ne a jikina zan cire na baka.
Ko nawa za ka biya?
Ko nawa ne zan baka.
Masha Allah.
Abokina, hakan ya fi. Saboda haka ni yanzu zan baka, domin Hajiya tana can tana jira na.
To ba matsala.
Je ma mu gama shirye-shiryen.
To ba matsala, iya wuya.
Zuwa makaranta.
Marwan, Marwan.
Kana tunanin na samu maganin nan zan kawo ma? Ai ni ma shiga gidan zan yi kawai a auren nan da ni kawai, amma kai na bai yiwuwa ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya?
Lafiya kalau wallahi.
Na ga ana ta shirye-shiryen shiga daji, to ya ban ga mutumin ka ba?
To mutumin nawa dai, lokacin da mahaifin yarinya ya tara mutane akan maganan neman magani, sai yake gaya mun cewar sai da wahala ya sami yarinya ne za a kira shi, don haka shi ba zai samu zuwa ba.
Duk son da yana ma wannan yarinya.
To ka san lamarin mutanen namu ne ai.
Yanzu ya za a yi ko?
To dama ni ma can ina da ra'ayin yarinyan, ban fito ba ne kawai na bayyana. Saboda haka tunda haka ya kasance, yanzu zan je in shirya in fita neman wannan magani, ko Allah ya sa in dace.
Shikenan, Allah ya ba mai rabo sa'a.
To amin amin aboki.
To sai an jima.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Rusa! Rusa! Me faru ne? Mai gida ne ya bani saƙo. Ya kace za a tafi nemo mu Fa'iza magani. Ya ce mu je mu bi su. Kar mu bar kowa ya ƙarasa wannan dajin. In dai mu bar su su ƙarasa, lallai bil adama sun samu daman ci mana mutunci. Wannan ba matsala ba ne, nan jira ne. Wannan tsarin kayi, wannan dabaran kayi, lallai abun ya burge ni. Maza ka bi musu, kar ka bar kowa ya wala.
Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya.